Madalla, barkanmu da dawowa. A masu kallon mu, kun ji ra'ayoyin mutane daga cikin gari, kai ma ka ji ra'ayoyin al'umma dangane da shawara. Maza dai da yawa suna gani kamar akwai wani al'amari wanda ya shafi sirri. To amma ga yanda nake fahimta, kamar fa maza wasu sun ba su so mace tana sani ne saboda kar ta san kamar ɗan kuɗaɗen da ke gudana a tsakaninsu. Ko kai ta ya ka fuskanci wannan al'amari?
To wasu, musamman idan kika ɗauki waɗanda akwai wanda zaki ga matan shi ita ne abokiyansa, ita ne abokiyan shawararsa, musamman halin da muka samu kanmu a ciki. Idan kika duba yanzu, idan kana da ƴan uwa, sai ka ga da Allah ya dama abin da kana da abin hannu, kana da ƴan uwa, sai ka ga da Allah ya ɗauke ka, ita matan duk za a bi duk wani abu da ka tara za a bi a cinye. Daga ƙarshe yaran sai a watsan mata, sai ta zo ta shiga halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So amma idan harkan ƴan uwanka daban, harkan matanka daban, ina ga za a samu sauƙi wasu abubuwan. In baka ɓoye mata wasu abubuwan ba, za ga ko da baka, in Allah da wannan matan za ta yi acting kamar kana raye.
To dangane da al'amarin da ya shafi kuɗin kenan. Akwai waɗanda su kuma suke gani kamar ba su so ya zama sun jawo matarsu irin wannan kusan don kar ta san komai da suke ciki. Misali, idan al'amarin ƙara aure ya taso, kaga dama maza yawanci sukan ɓoye ma mace. To idan baka jawo ta kusa ba, kaga ba za ma ta san wannan ba har sai in lokaci ya zo kusa kusa sannan za a ji. Shin wannan kana gani ya isa dalili da namiji zai ɓoye ma mace me yake ciki?
Wannan ba dalili ba ne kai tsaye. Saboda zan iya tunawa akwai wani ƙanin babana. Shi wannan ƙanin baban nawa, matan da ya aura, matan shi na farko, da ya tashi neman aure na biyu ma, ita ne ta ɗauki kayan auren ta kai gidan wanda za a yi mata kishiya. Saboda alakan shi da ita, yanda ya jawo ta a jiki, sun zama kamar yan uwa. Ita ne ta ɗauki, har ana cewa wannan kishiyanki ne kuwa. Har mutane sun fara zaginta wanda ba su fahimci rayuwan, saboda yanayin zamantakewan da take da mijinta lafiya. Ba ma ba, saboda yana kyautata mata. Ba ta da hujjan da ta ce za ta hana shi aure. To kin ga jin daɗin zaman da sauransu shi yasa ta ce to ita ta ɗauki kayan auren ma ta kai gidan a asalin amaryan da za a ƙara. Abin sai ya zama wata muhawara ma, har su san suna da a ƴar uwansa ne, a'a matansa ne. Sai da har wanda za a auro ta zo cikin gidan kafin suka yarda cewa wannan fa matarsa To kin ga wannan abu wani abu ne wanda za a nuna a duniya wanda mutane su koyi da shi.
Matar shi ne ta To kenan muna iya cewa wannan bai zama dalilin da namiji zai ɓoye ma mace me yake ciki ba, in dai akwai fahimtar juna da yadda a zamantakewa.
Eh to, auren dama an shirya shi akan soyayya. Duk auren da aka shirya akan soyayya, kana so ina so, cikin jin daɗi aka zo aka yi. To ya kamata soyayyan da take a waje in an shigo cikin gida ma a ƙara. To kaga duk wanda kuke yake ƙaunar ka, kana ƙaunar shi, ba kama da wata hujja da aka ɓoye mishi wani abu.
Haka ne.
Bai da kyau.
To masu kallon mu, kuna jin yadda tattaunawa namu yake kasancewa tare da baƙon namu a yau, wato a Malam Abdulrashid Musa, akan kuma maudu'in mu na shawara da mace a cikin gida dangane da al'amuran gida da kuma al'amuran da ya shafi waje. To amma a ɓangaren maza, so da dama za ka ga wani yana da sha'awan yayi haka, ya rinƙa tattaunawa da matarsa. To amma a cikin abokai za ka ji ana yawan faɗan cewa kai da Allah ya rabu da kai, me zai kai ka shawara da mace, baka san mace ba, duk yanda kuke wataran za ta iya juya maka hali, gara dai ka ɓoye, kar ka bari ta san sirrin da kake ciki. Wani za ka ga ya zo gida ma da kuɗi zai ɓoye a cikin mota, ya ƙi shigowa da shi cikin gida duk kada dai matar shi ta gani ko ta san me yake ciki. Shin me yasa, me ke kawo irin wannan a ganin ka?
So irin waɗannan mazaje, abin da za mu faɗa kai tsaye a kansu, su ne ba su da sirri. Ai akwai abin da za ka iya ɗauka kai shawara abin da ya shafi harkan gidanka, rayuwanka da iyalinka. Ba lallai ne mutum da dai ba faɗa aka ba ka fito ka gama abokinka a kana buƙatar taimakon sa har ya zo taimaka maka, tunda iyalinka ne, su ne sirrinka, su ne ƴan uwanka, su ne ƴaƴanka. So kaga ko shi ya kasance shi ne bai da sirri a nan, matan ta ita ne mai sirri kenan, tunda shi ya nuna kansa. Idan bai fitar da wani abu ba, ba wani kaga ya zama in bai fitar da wani abu ba, babu yadda za a abokin shi har ya ce mai ai kaza kaza. Saboda wannan matan ya aure ta ne dan yana so, ita ne abokin zamanta, ita Allah ya haɗa su, ita ne za ta haifa masa yara, ita kuma daga wurinta ne za a ga yarta ta wuce na tsitsiya ce ana so ma, kin ga har a ce ana sha'awan yarinyar gidan wani saboda natsuwanta da sauransu. To kin ga ko shine bai taimake ta ba ko kuma bai taimaki kanshi ba.
So kenan muna iya cewa kuskuren daga gurin maza ne. Duk wanda yake iya shigowa ya shigo al'amarin gidan namiji ya ce maka kada ka yi kaza da matanka ko kada ka ce mata kaza, shi ya fara ba da ƙofa kenan za mu iya cewa.
To kai tsaye a nan a wannan gaban, duk wanda zai ce zai shigo tsakanin ko irin ya nemi ya san meye kake a cikin gidanka, farko ka tambaye shi shi meye gidansa yake ciki. Idan ka tambaye shi meye gidan shi, in bai gaya maka ba, to kai ma sai ka shiru, kar ka gaya masa abin da ke tafiya a cikin gidanka. To amma muddin idan aka gane cewa ma ga wani nan yana zuwa, Ai yanzu za mu ji abin da yake tafiya a cikin gidan shi. Cikin abokai wani zai bugo ka ce a'a, kaza kaza, dama ka ga mishi wani abu, sai ka kai kuma ka hau surutu kawai.
Eh, to amma wani lokaci fa akan samu mazaje waɗanda suke su masharranta, wasu sun iya ƙirƙiran abin da ba a yi ba su faɗa. Domin ba zan manta ba, akwai lokacin da aka zo da wani al'amari tsakanin wata miji da mata. Aboki ke gaya mishi cewa shi kullum kafin ya yi bacci sai matan shi ta mai tausa har ya yi bacci. Saboda haka bai ga dalilin da duk matan da ba za ta iya yin wannan ba, bata nuna biyayya da ladabi ba da kyautata da sauransu. Ashe kawai ƙarya ya shirya ya faɗa. Shi kuma abokin da ya ji, da ya zo gida sai yake gaya mishi, ai matarka, ai matar wane ga abin da take mishi kullum, amma ke ba za ki ba. Sai da aka zo aka samu rikici sosai har abu ya kai ga komawa gida, aka zo ana tattaunawa, sannan aka zo aka gane cewa kawai shi abin da yake buri ne, amma shi ma bai taɓa samu ba. To kawai shi ne sai yake gaya ma shi wannan, shi kuma wannan ya ɗauka a tunanin cewa an yi. To kaga wannan ba wai ya kawo ba ne, wani kawai yake faɗa. To wani jan hankali za ka yi ga irin waɗannan mazajen?
Gaskiya muna jan hankali ga 'yan uwa maza wanda masu yawan surutu da sauransu, wanda ya ƙirƙira abu kawai wanda zai haifar da fitina, ba ko da ba a cikin gidan shi ba, a cikin gidajen maƙota ko kuma mutanen gari da sauransu. Wannan kuskure ne sosai, ko musulunci ma yana kuɓa, wato yana jan kunne akan duk abin da ka san ba ma gara ka shiru maimakon ka zo ka ta surutu cikin mutane har ka haifar da fitina. Kin ga dan wannan fitina haifar. Maimakon haifar da wani abin alkhairi ne, ko da ƙarya kai ka ce a sai tsakanin wane da wane ba a shiri, sai ka ce a na hadda wane, kai wannan ko yana ta samu albarka. To kin ga wani abu ne mai kyau. To amma yau wani ƙoƙarin shirya su, wannan yana da kyau. Ƙarya ne amma kuma tana da kyau. To amma wancan ƙaryan da tana haifar da fitina, irin wannan ƙaryan gaskiya ba ta da kyau ko kaɗan a cikin musamman maza, zai sa kuma a raina maka wayo.
Musamman ma tun da shi ba a yi mai ba.
Gaskiya ne.
Ba a yi mishi ba, amma ya zo ya zama kamar yana zigawa da sauransu. To har ila yau dai akan maganar yin shawara tsakanin mai gida da uwar gida, akwai abubuwan da ya shafi yara. Yanayin yadda al'amuran cikin gida yake tafiya, su da dama akwai iyaye da zaka gani maza ba sa shawara da iyayensu mata da matayensu akan abin da ya shafi 'ya'yansu, kawai suna iya yanke hukunci kai tsaye. Shin wannan kana gani ya dace?
Gaskiya bai dace ba, saboda su ma iyaye mata suna ba da tarbiyya. Don tarbiyya na farko ma a hannun mata suke. Dan su suke zama da yara a cikin gida. In kuma kai tunda kana harkan neman abincinka da sauransu, baka da wannan lokacin. To kin ga ya zama dole in ka dawo, a wani hali wane yake ciki, a wane yana da ƙoƙari, wane ga abin da ya kamata mu mishi, a'a ga abin da ya kamata, a wane yafi wane kaza. To irin wannan kin ga idan ka ce ba za ka yi da su ba, za a samu damuwa. In ma ko suna kawo maka ma baka karɓa, zai kasance ko da akwai damuwan da zai ma kashe ka a cikin gidan, ba za su faɗa maka ba har sai abin ya zo matsalar tafi ƙarfin cikin gidan. To wannan yana kawo wannan damuwan gaskiya.
To kenan muna iya cewa a taƙaice, idan namiji ya zama bai sabar wa matarsa tattaunawa ba tsakanin shi da ita akan al'amuran gida, za ta iya ganin wani abu kenan kawai ta yanke shawara ita ma a zuciyarta, ba dole sai ta sanar da shi ba?
Eh to, inda zai zama mata matsala sai tana neman wani abu a hannun shi. Amma in ba ta neman wani abu a hannun shi, ba zai zama mata da matsala ba. Amma muddin in ta sani cewa ko da ta je ta yi abun, in ta dawo ta ce to mai gida abu kaza ya kasa mana, ko kuma mun fara kaza kaza ne, to kin ga shi ma tunda ba a shawara da shi ba zai tawaye aure ya ce a'a, saboda ba ku je ku karasa tunda ba a yi da ni ba. Inda zai zama mata da matsala. Amma in ta san abin da ta ɗauka na alkhairi na ta isar da shi, za ta iya yi. Amma in tana neman zaman lafiya kuma ya kamata gaya mishi.
To so da dama za ka ga yara, musamman idan suka ɗauki hanya na lalacewa, abubuwa da yawa za su ta faruwa a cikin gida ba tare da ita uwa ta sanar ma mai gida abin da yake faruwa ba. Shin me kake gani yake jawo irin haka?
Abubuwa, kin ce abubuwa, amma ban fahimci irin abubuwa da kike magana
Kamar misali a ce akwai yara a cikin gida, muna iya cewa kila wasu sun ɗan fara karambani na ɗan shaye-shaye ko rashin jin magana. Wani lokaci zaka ga ba daga sanda abun ya fara ba ne mai gida ke sani. Sai an ɗauka dogon lokaci yaron ma ya gama lalacewa, to sannan lokacin mai gida zai sani. To shin me kake gani yake sa mata ba sa son sanar ma miji ga abin da ke faruwa na cikin gida sai abu ya lalace gaba ɗaya?
To gaskiya yin hakan, wannan kuskuren ya sha faruwa da iyayenmu mata. Wasu kuma suna ganin kamar suna son yaran ne ko kuma suna rufe asirin yaran. To wannan kuma ba so ba ne ba, ɓatawa ne. Dan idan yaran suka ɓaci, ke uwa ke zaki fi kowa shan wahala.
Amma to baka ganin wannan yana da dangantaka da yanayin yanda miji baya tattaunawa da matan shi akan harkan cikin gida? Yasa kawai ita ma za ta ga ba dole ba ne sai an faɗa mashi?
Kai tsaye wannan bai da wata alaƙa, saboda abu ne na cutarwa ne. Duk abu na cutarwa in kika ɓoye, saboda ke kike zama, In ma wani je tabo ko kuma sun je sun shaye shaye har sun je sun yi wani abu wani mummuna da in an biyo su gida, kila in kafin uban ya dawo ke zaki fara jin jiki. To kin ga ke zai fi cutarwa, tunda wani abu mara kyau ya kamata ko da ya sani ko da bai sani ba ki fitar da ki ƙara gaya mishi wane yana kaza, wane yana kaza, ko da cikin dare ne, ko da yayi barci sai a taso shi
Saboda muhimmancin al'amarin.
Yes, sai ki ce masa To ni na karan ka wurin babanka saboda laifi kaza kaza da kake yi. Sannan a ji me baban zai faɗa akan yaron. Shine kawai kai tsaye.
To alhamdulillahi, masu kallon mu, kuna jin yadda tattaunawa namu yake kasancewa tare da baƙon namu a yau, wato Malam Abdulrashid Musa, kuma maudu'in mu shine yin shawara da mace a cikin gida dangane da al'amarin iyali ko kuma al'amuran da suka shafi mai gida a waje wurin sana'ansa ko wurin ayyukansa. Da kuma muna fatan abubuwan da muka faɗa za a yi amfani da su yadda ya kamata. Amma kafin mu ƙarƙare shirin, har yanzu akwai abin da nake so ka ƙara jan hankalin 'yan uwa maza a kai, ko kuma ka buɗa mana yadda za mu gane. A zamantakewa na yau da kullum za ka ga an samu fahimta tsakanin miji da mata, har ma wasu suna abokantaka, amma daga lokacin da aka ce magidanci yana so zai ƙara mata, to wasu za ka ga kuma daga nan wannan fahimtan ya zama babu. Shin me ke kawo haka?
To alhamdulillah, abin da ke kawo wannan dalili kai tsaye shine cewa wasu mazajen laifin daga wurinsu ne. Idan suna neman auren, tun daga wurin neman auren za su fara tsokanar matan da take cikin gida da wasu abubuwa ko waya haka, ko kuma da har su ba da kafan cewa sun fara yin wata hidima mai nauyi wanda ba sa yin ta a gida. Kuma kamar yadda aka shimfiɗa mana yadda addini, tunda mu musulmai ne, yadda addini ya zo mana da shi cewa duk abin da za ka yi ka tabbatar duk ko da mata ne za ka tattara su, ka tabbatar ka yi adalci a kansu. Balantana waccan wa'innan da suke a cikin gida su ne zamanto wajibin ka kai musu abu. Wadda kuma bata shigo ba, ko da za ka yi sai ka ɗan yanda ran wannan ta cikin gida ba zai ɓaci ba. Ko kuma in ka yi musu abin da ya dace, to dan ka ce wai za ka ƙara aure hankalinsu ba zai tashi ba. Yawancin mazajen da suke tsokanar matan gaskiya kai tsaye su suke haifar da fitinan da har matan za su haushi su ba san, saboda suna ganin kamar za a azabtar da su, ko kuma hankalinka zai karkata ka bar 'ya'yanka ka koma kan wancan amarya.
To a lokacin da magidanci ya fara haka, shin wani abu ya kamata, wani mataki ya kamata ita mata ta cikin gida ta ɗauka?
Eh, mataki kai tsaye abin da ya kamata ɗauka shawarwari da nasiha. Shi yasa ake so ka auri mai addini. Duk inda ta ga ka saba shari'a, da mata san shari'a, sai ta ce maka wani ga abin da Allah ya ce. Wannan in kayi abin da Allah yake so kai kenan. Ka gane kai kuskure, ko da ɗanka ne kira kai ce baba wuri kaza kana da kuskure, ya kamata ka gyara matsayin ka na musulmi. In ko mama matanka ne ta ce a wuri kaza akwai kaza, in ka duba ka gaskiya ne, dukkan ita ne ƙarƙashin ka, amma you have to accept, dole ka accept wannan abin da aka yi.
To alhamdulillahi, Malam Abdulrashid Musa, ka yi bayani iya bayani, kuma an fara ɗaga mana hannu cewa lokaci ya fara hararen mu. A gurguje, wani shawara za ka ba ɓangaren mata da ɓangaren maza dangane da shawara a tsakanin juna? Menene mahimmancin tattaunawa da shawara a zamantakewan aure?
To alhamdulillah, shawara dai tsakanin ma'aurata ko kuma in ce masoya ko kuma da sauransu, ko iyali ko ‘ya'ya, yana abu ne mai matuƙar muhimmanci. Saboda tattauna ita ne alkhairi, kuma shawarwarin ta hanyar shawarwari ne za a samu mafitan duk wata damuwa ko kuma jin daɗi. Ina kira a ƙarshe, ina kira wayanda suke ɓoye ma matattakin su wasu abubuwa na alkhairi su daina, don abu ne mara kyau gaskiya. Su nuna musu alkhairin don 'ya'yansu su koyi alkhairin, su tashi da alkhairin, shine mafita kai tsaye kawai.
To kamar ɓangaren waɗanda suke ɓoye abubuwan da suka mallaka, don domin ɗazu a maganan ka na baya ka kawo maganan cewa wani baya so matan shi ta san me yake da shi, kuma sannan akwai rai akwai mutuwa. Wani lokaci namiji zai mutu ya zama matan shi bata ma san me yake da shi ba, bare 'ya'yan shi su amfana da shi.
So wannan babban kuskure ne wanda shi ma inda za a tattauna topic ne mai zaman shi na kansa. Ya sha faruwa ko kuma mun sha judging case a irin waɗannan abubuwan na mamata haka da sauransu. Sakamakon wani zaka ga ya haɗa harkan iyalin shi da ƴan uwan shi. Ba an ce kar ka jawo ƴan uwanka kusa da kai ba, ƴan uwanka ne na jini, zaka iya canja matanka, amma ƴan uwanka ba za ka canja su ba. To amma kar ka haɗa alakan ƴaƴanka da matanka, tunda ba su suke aurenta ba. Akwai abubuwan da ya zama wajibi kai mata, su kuma bai kamata kai musu ba, tunda su ma suna da nasu iyalin da suke ɗaukan nauyin. Sai dai in ka fi su ƙarfi, ka ɗauki ka raba mu'amalan ne tsakanin su, kana musu nasu daban, kana ma iyalinka daban. Saboda ko da irin wannan ta kasance na mutuwa, matanka dama ta riga ta san wasu abubuwa su da yawa, za ta iya ma ɗaukan, za ta ko da kuɗi na ta iya juya su, ta dan ta san harkokin sana'a da ta yi, maimakon ƴan uwa wasu in aka samu marasa tunani za ga sun kwashe dukiyan da ka bari gaba ɗaya sun kashe. Da ƙarshe ita uwan.
Ita ne za a zo a jefa mata da wannan 'ya'ya ta wahala da su. Da ƙarshen an samu masharanta ma, kamar yadda ake faɗa, za su ce to ai dukiyan ubanku yana wurinta, bayan su daga sun cinye. So irin wannan abin gaskiya babban matsala ne a cikin al'ummar mu.
To alhamdulillahi, masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a wannan rana, kuma mun gode ƙwarai da gaske Malam Abdulrashid Musa da ka kasance tare da mu, da fatan za ka koma gida lafiya. Kuma za mu yi amfani da abubuwan da muka tattauna, inda muke da kuskure mu yi ƙoƙari mu ga mun gyara. Sunana Khadija Sa'ad da na gabatar da shirin nake cewa sai makon gobe idan Allah ya kai mu, ku kasance tare da mu.